بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, wadda ya daidai da yammacin 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekarar 1435, wadda kuma ya daidai da 11 ga watan 7 shekara ta 2014 miladiya. Jiya in za mu tuna, malam ya karanta har ya zuwa aya ta 38, sai dai mun fassara ta 37. To alaƙar da ke tsakanin ta 37 da ta 38 zai samu dawo kan na 37 insha Allah, cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab. Kafin haka akwai tambayoyi. Mutum ne ya yi rashin lafiya, lokacin da ya zo mutuwa sai ya bar wasicin cewa 'ya'yansa mata ba su da gadansa, 'ya'yansa maza ne kaɗai za su gaje shi. Da wannan wasici ne na banza, ba a zantar da ita. Ai ya bata wa kansa lokaci. Ubangiji ta ala ya riga ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzul unsayayn. Allah ya ba su, lirrijali nasibun mimma kasabu wa lin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Kowa na da nashi. Saboda haka wannan wasiya ce da ba a zantarwa, wasiya ce fasida. To wanda ya ce ya shiga siyasa yana buƙatar a sashi a addu'a. Babban abin da zai maka jagoranci shine ikhlasi, ya zama na manufarka da shiga siyasa ba don ka tara duniya ba, don ka ba da naka gudumawan gurin fitar da musulmi daga halin da suke ciki. Wannan kuma muna neman dukkanin masu manufa su shiga irin wannan. Ku je ku yi rijista a jam'iyyu, kuma ku zama 'yan jam'iyya. Lokacin da za a yi primary election, ku za ku zaɓa mana ɗan takarar da ya kamata ya takara. Kar ya zama na an barbara gurbe sun taru a cikin jam'iyya, kuma su kadai za su fitar da ɗaya daga cikinsu, ya zama mana alaƙaƙai, mu rasa yadda za mu yi da shi. Allah ya sa mu dace. Amma dai a yi da manufa, ya zama na manufar Allah ake nufi. Allah ya taimake ku. Ya ce wannan, ina neman aure kuma tsakanina da Allah nake neman aure, to amma iyayenta sun ce sai ta yi aikin gwamnati. To wannan ka'ida ce irin tasu. So da yawa wani lokaci mukan yi magana dangane da ƙyale 'ya'ya mata a lokacin da suke bukatan aure a hana su yin aure. Kuskure ne babba wadda iyaye da yawa suke fadawa cikinsa. Idan har ta samu miji na gari wadda kuka tantance shi, kawai ka bi umarnin da Annabi ya yi wa iyaye maza dangane da 'ya'yansu mata. Yace idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwiju. Kawai ka ɗauki wannan shawara ta Annabi ka aurar da su. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum. Ku aurar da marasa aure a cikin ku. Wane fa'ida zaka samu idan ta zauna a gabanka? Babu. Hasili ƙarshe ta zubar maka ma da mutunci. Sannan kada ka yi tamanin idan ta mutu a haka za ta yi maka, ko kai ka mutu a haka za ta yi maka addu'an alkhairi. Duk yadda ka ijiye lokacin aurenta yayi, wani ya zo kuma ta gamsu da ɗabi'ar shi, ta gamsu da addinin shi, kai ma kuma ka tabbatar da haka, ka toge da wani dalili daga cikin dalilai kawai na son zuciya, wadda kai lokacin da aka maka auren fari watakila ba maka haka ba. Mai yiwa lokacin da ka auri mahaifiyarta ita ko firamare ba ta yi ba, ka yadda a ciro ta daga makaranta a baka, amma kai ba za ka ba da ita zuwa ga wanda take buƙata a lokacin da ya dace ba.
Akwai hisabi tsakanin iyaye da 'ya'ya akan irin wannan matsaloli. Muna fata waɗanda duniya ke rudansu da wannan tunanin su yi ƙoƙari su gyara. Allah ya ba wa mata musulmi mazaje na gari. Menene hukuncin sa maganin ciwon ido yayin da mutum ke azumi? Ya halatta, mutum na iya ɗigawa ko da drip ne na ruwa wadda ake ɗigawa, mutum zai iya sawa. Sannan zai iya sa shi ko da matsayin kwalli ne, ko irin ointment ɗin nan, mai da ake shafawa a ido saboda ciwon ido, duk ya halatta mutum na azumi zai sa shi, ko da kuma zai ji ɗanɗanon maganin a makogoransa, wannan bai shafi azuminsa ba. Allah ya samu dace. Wannan ya ce ni ne na makara wurin sahur, da haka na farka ƙarfe 5, kuma gaskiya ba zan iya ɗore ba. Wannan yasa na ci abinci na zuwa 5:10 sai na tsaya. To kana da ramakon azumi a kanka guda ɗaya, wannan azumin ka lalata shi, don ƙarfe 5:10 alfijir ya riga ya hudo, kuma kai da kanka kana da yaƙinin cewa ka riga ka makara kafin ma ka fara. Hasashe kai ka ga ba za ka iya ɗore ba, ka ce bari ka ɗan rage ƙarfinta, to ka karya ta gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Da haka ka haƙuran sai Allah ya baka lada. Sannan kuma akwai lokacin da zaka ji kayi sahur ɗin ka shaƙe cikinka, kafin ƙarfe 10 ka fara jin yunwa. Dan ka gane cin ba shi ke kare ka daga jin yunwa ba. Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce da Allah yi nasiha dangane da mutanen da su ba sa limanci, kuma da zarar an samu kuskure daga liman sai su yi ta korafi suna faɗin wasu maganganu marasa dacewa. Wannan galibi yana faruwa da mutanenmu. Limami bai da wani kima, bai da wani daraja gurin mamunsa. Da haka da zarar ya yi lattin minti 1 sai a yi ta jira masa tsawa. Kuma su kuma limaman sai suka miƙa wuya, sun yadda a yi musu wannan walakancin suna shanyewa. Kamata ya yi limami idan mamu suka yi masa irin wannan ta'addancin ya horar da su. Da ya kabbarta kawai ya jawo suratul a'raf sai ya dire. Ba limanci yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba suratul a'raf biyu a sallar magariba. Magariba ba wai sallar asuba ba, a sallar magrib. Da haka sunna ce, sai ya ɗabbaka musu wannan sunnar shi ya kuma kammala, ya ja musu hadisi, ya gaya musu sunna yayi. Gobe ma wani ya sake magana. Da haka kuna da hanyoyin da za ku horar da mamu. In mutum ya ba zai iya ba, kawai sai ya bar masallacin. Ba shi kenan ba. Allah ya samu dace. Mutum ne ke da aboki ba musulmi ba, sai ya tashi lokacin aurensa aka yi kwamitin abokai sai suka sanya ma kowa harajin naira 5,000. Shin zan iya bashi wannan 5,000 ɗin? Za ka iya bashi. Za ka iya bashi. Wannan ya ce mutum ne za a yi sahur tare da shi, amma ba zai sha ruwa ba sai bayan ya ji an tashi ana kiran sallah, sannan a lokacin ne zai tashi ya je ya ɗauki ruwa ya sha. Wai shi yana jira ne sai abincin shi ya faɗa tukuna kafin ya sha ruwa. Duk lokacin da ya zama na wannan shine ɗabi'ar mutum, sai ya ji an kira sallah yake zuwa ya sha ruwa, bai da wannan azumi. Kuma in yayi sau 10 bai da azumi 10. Da haka in kana buƙatar abincin ka ya faɗa, tashi mana da wuri, ka ci abincin ƙarfe 3:30, ka gani zai faɗa kafin a kira sallah ko ba zai faɗa ba? Zai faɗa. To amma ka ci abinci a ƙurarren lokaci, sannan kuma ka ce ba za ka sha ruwa a lokacin ba har sai an fara kiran sallah, baka da azumi. Kamar ka sha ne daidai ƙarfe 12 na rana, bai da wani bambanci. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai ce thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Wancan hatta din lil ghaya ce, gayan da zaka iya cin abinci kawai shine zuwa tulu'il fajr. To alfijir ya riga ya huɗu har an kira sallah, ka ce kuma lokacin zaka sha abin sha, ka karya azumin ka. Allah ya sa mu dace. Ga wani bawan Allah, sarkin Nufawa na wannan anguwa, ya kawo sadakan Alkur'ani ma wannan masallaci don a ci gaba da karantawa, kuma ya roƙi cewa jama'a don Allah su sa shi a addu'a. Ubangiji ta'ala shi ya san shi, shi ya san bukatunsa, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi.
Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya kare shi da kariyarsa. Za mu tashi a farkon aya ta 37. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, tuna lokacin da kake gaya ma wadda Ubangiji ta'ala ya yi ma ni'ima, wa an'amta alaihi, kuma kai ma kai masa ni'ima. Malamai suka ce wannan magana ana magana ne da Zaid ibn al-Harith, wadda adda ake kiran shi Zaid ibn Muhammad kafin saukan ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Zaid ibn al-Harith, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yanta shi kuma ya masa tabanni, ya kuma tashi a gurinsa. Lokacin da yake buƙatar aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya nemo masa auren Zainab binti Jahsh al-Asadiyya. Zainab binti Jahshin ya ce gurin Umaima yar Abdul Muttalib. Umaima goggo ne gurin Annabi, wato gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kanuwar mahaifinsa ne. Da ita Zainab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ɗan namiji ne da yar mace. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yayi khitaba ma Zaid bin al-Harisa cewa a bashi Zainab. Sun so su ja, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Sanadiyar saukan wannan aya, Zainab tace ta miƙa wuya, ita kanta babarta tace ta yarda a yi auren. Dan uwanta da ke jayayya Abdullahi bin Jahashin shi ma ya ce ya miƙa wuya, kowa ma ya yarda a gidan a yi auren. Aka ɗaura ma Zainab aure da Zaid bin al-Harith. Zaid bin al-Harith bawa ne aslan, daga baya aka yanta shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi. Ita kuma yar dangi ce, yar gida ce, yar Bakureshiya, sannan cikin jinsin Banu Hashim. Da haka tana ganin darajarta da fifikonta da kimanta ta wuce a ce Zaidu ne mijinta. To amma saboda da'a da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa ta daure dai ta aure shi. Suka zauna tsawon shekara, wasu malamai kamar Imamu Qatada ya ce ko zuwa sama da shekara da kaɗan. An yi mata sadaki wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya biya sadakin, tunda Zaidu ai a gidansa yake. Da haka shi ya ɗauki ragamar biyan sadaki. Ya biya sadakin dinari 10 da dirhami 60. Dinari 10 da dirhami 60. Mu calculating kuɗin mu gani. Nisabin zakka da kake gani a jikin allo ana rubutawa dinari 20 ne. To ya ba da dinari 10, sannan ya ba da dirhami 60, sannan nisabin zakka kuma dirhami 200 ne. Da haka idan kai tattara calculation ɗin zaka samu kusan rabin miliyan ne abu. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya masa zai irin wannan sadaki, ya kuma yi mata kaya na suturar sawa da doguwar riga da hijabi da za ta rufe jikinta. Sannan ya ba su gara na abinci, ya ba su mudun abinci mudu 50, wato buhu da ɗoriya kenan. Sannan kuma ya sake ba su dabino mudu 10, saboda na marmari ne wannan lokaci bayan lokaci a riƙa ci.
Ashe kaga gara daga ina yake fitowa kenan? Daga dangin uba yake fitowa, ba daga dangin uwa ba, dan ba babanta ne ya yi mata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai jibinte ta ba, ya jibinci Zaidu bin Haritha. Mun fahimci wannan. Da haka daga ɓangaren sa shi yayi wannan hidindimu, yayi waɗannan kayayyaki, yayi ƙoƙari ya bayar. Aka daura aure, aka zauna shekara ɗaya da wani abu, aure ya ki daɗi. Aure ya ki daɗi. Zaidu na kawo complaint gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lallashin sa. To shine Allah madaukakin sarki ya hakaito mana abin da ya faru. Daga baya Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa rikicin Zainab da Zaidu mijinta ba fa karewa zai yi ba, a ƙarshe Zaidu zai sake ta, amma in ya sake ta a gaya wa Annabi Allah ya ɗaura masa aure da Zainab. Manzo Allah yana da wannan masaniyar. To amma kuma ga Zaidu na kawo complaint dangane da matar, ya san dai ƙarshen ta ƙarshen tika tika ne za a yi, tik rabuwa za a yi. To sannan bayan an rabu kuma shi ne zai aura, bayan shi ya je nemo aurenta Zaidu ya aura, kuma shi ya biya sadaki. Kaga abin da nauyi gaya. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum Zaidu ya kawo masa complaint sai ya ce masa amsik alayka zawjaka wattaqillah, kai dai riƙe matarka, ka dai ji tsoron Allah, ka kiyaye dokoki. Allah ya ce tuna lokacin da kake gaya ma wannan da kai ma ni'ima ka yanta shi, wai kake ce masa amsik alayka zawjaka, riƙe matanka, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah, wa tukfi fi nafsika, kana ɓoye wani labari a cikin zuciyarka, mallahu mubdihi, abin da Allah zai riga bayyana shi, zai bayyana. Wa takhshan nas, kana jin tsoron zargi da cece kuce na mutane, wallahu ahaqqu an takhsha, kuma Allah shi yafi dacewa a ce shi kadai ka ji tsoronsa. Da haka falamma qada Zaidun minha wataran, Ubangiji ta'ala ya ce idan har Zaidu ya kammala biyan bukatarsa da ita, malamai suka ce shine idan ya sake ta ta kammala iddarta, to zawwajnaka hamumun daura maka aure da kai da ita. Allah ne ya jibinci daura auren, shine waliyin kuma shine komai kan al'amarin auren, shine kuma shaida. Ba a jibin, wato iyayenta ba su jibinci aurar da ita ga Annabi ba. Allah ne da kansa ya ce ya aurar da ita, ya saukar da ayan cewa zawwajnaka ha, mun baka aurenta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda abu ya masa zafi, Allah ya ce ga dalilin da yasa likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Ko da an samu wani ya taba yi ma wani tabanni ya ce ɗansa ne, to yanzu tunda ba ɗansa ba ne, dan su fahimci cewa dan sun auri matan irin waɗannan wanda suka yi mata banni, babu wani kaikayi a zuciyarsu, babu wani zargi, babu wani tuhuma a kansu. Dan Annabi ya ce ma Zaidu, Zaidu ɗansa ne, wanda tun kafin annabta ne. Sannan daga baya Allah subhanahu wataala ya zo ya soke wannan tabanni, ya ce ud'uhum li abaihim, kowa kira shi da sunan baban shi, ya soke wannan. To tunda ya soke, sai kuma ya halatta auren matarsa, dan ka gane ba ɗansa ba ne, inda ɗansa ne na ciki ai auren matarsa ya haramta gare shi, tunda da cikin hurrimat alaikum ummahatukum da Allah ya jero ya kai wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Matan ƴaƴanku waɗanda kuka haifa, ƴaƴanku na cikin ku, to matansu ba za ku aure su, sun haramta a gare ku. To ashe da Annabi ya haife Zaidu, da kuma ba zai yi a aura masa matarsa. To sai Allah ya nuna cewa don yayi tabanni baya haramta yayi auren. Da haka zawwajnaka hali kai la yakuna ala almu'minina harajun, mun aura maka aurenta dan kada mummunai su zamto sun samu kaikai ko wani damuwa a cikin zuciyarsu, wato fi azwaji adiyaihim, dangane da matan waɗanda suka yi matabanni, idza qadaw minhunna watara, in har suka kammala biyan bukatarsu. Malamai suka ce shine in suka sake su. Wa kana amrullahi maf'ula, kuma al'amarin Allah ya kasance wato abun aikatawa ne. A ƙarƙashin wannan aya malamai sun kawo hadisai da ke kunshe da falalan wato Zaid bin al-Harith da kuma ita kanta matarsa Zainab bint Jahsh. Ibn Kasir yake cewa wa kana sayyidan kabiran Kabiru sha'an, wato mutum ne wanda yake mai girma, mai kima, mai daraja, sannan kuma jagora ne shi Zaid bin al-Harith. Jalil al-qad, mutum ne mai kima, sannan habiban ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke matuƙar so. Yuqalu lahu, ce masa ma ake alhibbu.
Wato badadayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke so, da shi da ɗansa Usama bin Zaid. Akan ce ma Usama hib ibnu hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato shi masoyin Annabi wadda Annabi ke so, sannan ɗan wanda Annabi ke so, Zaid ibn al-Harisa. Ummuna Aisha, Allah ya daɗa ita, take cewa ma ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi sariyatin illa amarahu alaihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai taba tura ayari wadda Zaidu ke cikin ayarin ba face ya sa Zaidu shine shugaban tafiya. Duk ayarin da ya jagoranta tun daga wato kafin a tura tawagar Abdullahi bin Jahsh wadda suka je suka kai farmaki na farko, tun taron farko da aka yi wa Abu Sufyan za a yi Badar, Zaidu aka sa shugabanci a wannan ayarin. Sannan duk ayarin da aka sa shi, in dai yana ciki, to shine shugaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sa shi. Ummuna Aisha ta ce walau asha ba'dahu lastakhlafahu, da a ce Zaidu ya rayu har bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya sanya shi khalifar wannan al'umma, saboda yadda yake bashi shugabanci a cikin dukkanin al'umma in sun haɗu, kuma tare da cewa akwai manya-manyan sahabbai a cikinsa. Zainab bintu Jahashin diya ce wurin Umaima bintu Abdul Muttalib. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato shi ya aurar da ita zuwa ga Zaidu ibn al-Haris. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aure ta, bayan an riga an rabu da ita, wato Zaidu ya rabu da ita hatta kammala iddanta a wannan lokaci. Ibnu Abi Hatim ya ruwaito hadithi da sanadinsa, ana tambayan Hassan, wato Hassan al-Basri, cewa menene dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha nas wallahu ahaqqu an takhshahu? Sai shi Hassan al-Basri yake cewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke nufi a nan, wato a'lama nabiyahu, Allah ya sanar da annabinsa annaha satakunu min azwajihi, da ya sanar da shi Zainab za ta zama ɗaya daga cikin matayensa. Wannan kenan qabla an yatazawwajaha, tun gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Falamma atahu Zaidu, lokacin da Zaidu ya kawo kuka, liyashkuwaha, dan ya kawo karar matarsa ilaihi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ittaqillaha wa amsik alayka zawjak, ka ji tsoron Allah, ka dai riƙe matarka, ku ci gaba da zama. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, Annabi sallallahu alaihi wa sallam Zaidun din ya tura, kamar yadda Imamu Ahmad ya ruwaito da sanadinsa daga Thabit al-Bannani daga Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, yake cewa lamman qadat iddatu Zainab qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li Zaid bin Haritha. Lokacin da iddar Zainab ya kare bayan sun rabu, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma shi Zaidu idhab fadhkurha alayya, ka je ka gaya mata cewa ni Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni da aure ta. Shi Zaidun ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya tura. Yace fantalaqa Zaidu, ya tafi, hatta ataha wa hiya tukhammiru ajina, ya je gida ya same ta a lokacin tana dama kullu nata, wato kullu na yin gurasa. Kala yake cewa falamma ra'aituha, Zaidu ya ce lokacin da na ganta, azamat fi sadri, sai kimanta da haibanta da darajarta haka ya cika mini idanu, na ga da nauyi a ce kuma ni ne zan gaya mata saƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, na ga kamar ba zan iya ba. Daga wannan lokaci ya ce sai na juya baya bana kallanta, na ce ya Zainab, ta amsa, na ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yazkuruki, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a sanar da ke Allah ya ce ya aure ki. A wannan lokaci take cewa babu abin da zan yi sai na nemi zaɓin Ubangiji. Nan take ta tafi ta yi nafila raka'a biyu, ta yi istikhara, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Da haka ta sanar da iyayenta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tare da ita. Yayi walima kamar yadda Anas dan Malik da kansa yake rubutowa, ya ce yayi waliman da bai taba yi a cikin matansa ba gaba ɗaya. An ci abinci har an gaji an bari da nama.
Anas dan Malik ya ce ni na ɗauko masakin abincin na iji, ɗiba ake ana ci, ɗiba ake ana ci, amma haka sai da al'umma sama da mutum 300 suka gaji suka bari. Ya ce lokacin da na ɗauka zan mayar, na kasa bambanta nauyin shi na farko da na ɗauko da nauyin shi da zan mayar, saboda albarka da ke cikinsa. To a cikin wannan ne bayan an kammala walima sai wasu mutane guda uku sai suka zauna, su ba su tafi ba, suka ci gaba da fira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya shiga ɗakin amarya, su kuma ustazai sun zauna suna tattaunawa. Hankalin shi ya rasa yadda zai yi, ya ce su tashi tafi kamar ba a kyauta musu ba tunda an gayyato su ne walima. Sai ya riƙa bin ɗakunan matansa, sai ya shiga ɗakin wannan ya gaishe ta, ta tambaye shi yaya amarya, ya ce alhamdulillah alhamdulillah, dan da ya ɗan ci lokaci. Sannan ya shiga ɗakin wancan, Anas kuma na biye da shi, yana biye da shi. Daga baya Anas yake cewa ban sani ba ni na gaya masa koko labari aka bashi cewa waɗancan mutane sun tashi. Sai ya dawo ɗakin Zainab, ya zo ya shiga ɗaki, ni kuma na yunkuro ni ma zan shiga tare da shi tunda shi ɗan gida ne. Ya ce sai ya sake labule ya raba tsakanina da shi, shi ya yi ciki, ni kuma ya ƙyale ni a waje. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith. Wancan aya sai ta sauka. Dan haka waɗannan ayoyi dukkaninsu suna da alaka da juna. Imam Bukhari da Muslim sun yi ruwaito ruwayoyi mabambanta daga Anas dan Malik wadda ke da alaka da kissar Zainab binti Jahsh da kuma aurenta da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tana da wasu khasa'is wadda take alfahari da su a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin su Imam Bukhari ya ruwaito daga Anas yake cewa anna Zainab binti Jahsh kanat tafkhuru ala azwajin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Zainab ta kasance takan yi alfahari akan sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, takan ce musu zawwaja kunna ahalikun, iyayenku su suka aurar da ku, ni ko wa zawwaje ni Allahu min fawqi sab'i samawat, Allah ne ya daura min aure daga sararin samaniya. Wannan yana daga cikin abin da take tutiya da shi. Wata rana Imam Sha'abi yake ya ruwaito yake cewa take cewa ita Zainab binti Jahsh take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam inni la adillu alayka bi thalathin, tace ni ina da abin da zan bugi ƙirji in ce ina da shi wanda ke da alaka da kai akan sauran matanka da wasu abubuwa guda uku. Abu na farko take cewa jaddi, inna jaddi wa jadduka wahid, kakanmu ɗaya. Babu wadda ta hada kaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin matansa sai shi. Ita Zainab ce binti Umaima, wadda Umaima ita ce mahaifiyarta, ita kuma binti Abdul Muttalib. Sannan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abdullahi Ibnu Abdul Muttalib. Tace kakanmu ɗaya, babu wata mata daga cikin matarka da take da wannan daraja. Sannan baya ga haka tace wa inni ankahanika Allahu azza wa jal minas sama, Allah ne ya daura mini aure da kai daga sararin samaniya. Sannan kuma wa inna safira Jibril alaihi salam, wanda ya kai ya komo dan saƙon da aka aiko shine mala'ika Jibrilu, ba wanda tijo aka turo ba, mala'ika Jibrilu ne ya kawo saƙon. Ta ce tana da waɗannan abubuwa guda uku wadda take ganin su fifiko ne akan sauran matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muhammad ibn Abdullahi ibn Jahash, wadda Abdullahi ibn Jahash kani ne a gurin Zainab din, ya ruwaito da cewa wata rana Zainab sun samu sa'insa da ummuna Aisha, kowace sai ta yi alfahari da matsayinta. Zainab take cewa ni ne wadda Allah madaukakin sarki ya aura wa Annabi daga sararin samaniya, ya daura mata aure. Ummuna Aisha tace ni ce wadda Allah daga sararin samaniya ya saukar da uzurina. Sai Zainab ta kalli cewa ayoyin da suka sauka akan Aisha sun fi yawa ma akan nata, da haka sai ta sallama mata mujadara. Wannan kanin take ba da wannan labari. Wannan fa irin yanayin zamantakewar gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan. To bayan ya auri Zainab, wannan duka a cikin shekara ta 5 bayan hijira, duk bayan an gama yaƙin Khandaq, an gama yaƙin Banu Quraiza, aka yi wannan auren. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kawo tartibin shi a cikin jerin sura. Allah ya ce ma kana ala nabiyyi min harajin, babu wani damuwa, babu wani ta cewa akan wani annabi min harajin fi ma faradallahu lah, cikin na'am ba mu karanta ba, na'am bismillah.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Ma kana ala nabi min harajin. Ubangiji ta'ala ya ce babu wani tuhuma akan wani annabi min harajin fi ma faradallahu lah, cikin abin da Ubangiji ta'ala ya farlanta masa. Imamu Qatada ya ce fi ma ahallallahu lahu minan nisa, cikin abin da Allah ya halatta masa na mata. Tunda Allah shi ya halatta, to duk wani mai magana ma duk abin da zai faɗa ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai bai zama abin zarge ba, bai zama abin tuhuma ba cikin abin da Allah ya ce masa shi ya ce yi. Allah ya ce sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl. Wannan shine tsarin Allah cikin al'umma da suka wuce, na annabawan da suka wuce kafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ke zantar ma annabi ya ce masa kaza za ka yi kuma kazan yake. Wannan tsarin Allah ne. Tunda ku Allah ya tsara akan annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya auri Zainab, to kuma bai da wani zabi. Allah ya ce wa kana amrullahi qadaran maqdura. Al'amarin Allah ya kasance abin tabbatarwa ne, kuma haka yake tabbatar da shi. Takadiri a nan yana nufin qada ne, zantaswa, hukunta al'amura a hannun Allah yake. Da haka duk abin da ya hukunta kuma sai hukuncin ya tabbata. Suwaye waɗanda suka shuɗe gabanin annabi? Sai Allah ya ce allazina yuballighuna risalatillahi, waɗanda ke isar da saƙon Allah, yana nufin annabawa da manzanni kenan. Wa yakhshawnahu, suna jin tsoron Allah, wala yakhshawna ahadan illa Allah, sannan ba sa jin tsoron kowa in ba Allah ba. Da haka lokacin da suka tashi bayyana ayoyi sukan bayyana shi ba tare da tsoro ba. Wa kafa billahi hasiba, Allah madaukakin sarki ya isa ya zamto mai taimako, mai agaji, mai ɗauki ga al'ummarsa ko ga annabinsa ko ga waɗanda suka yi imani da shi. Waɗannan ayoyi da aka saukarwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da yawa daga cikin munafukai sun yi ta raɗe raɗe akan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Suna ganin cewa yaya za a yi a ce ɗansa ya saki mata sannan kuma shi ya zo ya aura. Kasan kuma wannan na faruwa da yawa a cikin mutane. Kamar yadda muka ba da misali ne jiya, kanin mahaifinka inda zai saki mata za ka iya aurenta, ba wai sai ya mutu ba, za ka iya aurenta. Zai kira ka ya aike ka, zai sa ka aiki a matsayinka na ɗansa, amma dai za ka iya auren matarsa. To amma kuna ganin inda za a yi irin wannan auren maganganu ba zai biyo gari ba? Zai bi. To sannan haka kai kuma in ka saka ƙanin mahaifinka zai iya aura. Ka saka kawai da cijo zai aure ta, kana ganin magana ba zai taso ba? To abin da ya faru kenan da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce babu wani abin zargi da annabi ya auri Zainab, domin cikin abin da Allah ya hukunta masa ne ya halatta masa. Kuma ba shine ba farau, annabawan da suka wuce, alladhina yuballighuna risalatillah, wanda ke isar da saƙon Allah a baya ba, su ma shine sunnar da Allah ya tabbatar a kansu. Ya ba su umarni wanda ya sha bamban da umarnin da aka ba wa sauran al'umma su, kuma dole haka suka zantar da wannan umarnin. Wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Na'am.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Abdullahi bin Abbas ne yake cewa bayan Allah ya hukunta auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da Zainab, sai mutane suka dora cewa ya auri matan ɗansa, ya auri matan ɗansa. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijali, shi fa Muhammadu ba baban wani ba ne daga cikin mazajen, da haka ba baban Zaidu ba ne ba, bai haife shi ba, walakin sai dai shi Rasulullah, manzan Allah ne wanda ke isar da saƙon Allah, wa khataman nabiyyin, sannan kuma shine cikamakin dukkanin annabawa, bayan shi babu wani annabi bayansa. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, Allah madaukakin sarki ya kasance masani ne dangane da dukkan komai baki da. Hadisai sun yawaita daga annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa lallai fa shine annabin ƙarshe.
Babu wani annabta kuma bayansa, ballantana maganan manzanci biyu baya. Ya tabbata cikin Muslim daga Jabir dan Abdullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: mathali wa mathalul anbiya'i ka mathali rajulin bana daran. Misali na da misalin annabawan da suka shuɗe kamar mutum ne da ya gina gida kankararre, fa atammaha wa akmala, ya cika gidan, ya ƙawata shi, ya ƙayata shi, illa mawdi'a labina, sai dai wurin sanya tubali guda ɗaya tak, sai ya bar shi ba a sa tubalin ba. Ga shi an yi filastan ko ina an gyara, amma ga wurin tubali ɗaya tak da ba a sa ba. Ya ce faja'ala nas yadkhulunaha, mutane suka riƙa shiga cikin wannan gida, wa yata'ajjabuna minha, suna matuƙar mamaki, suna ganin sha'awar wannan gidan. Wa yaquluna, suna cewa laula mawdi'a hadha labina, da ba dan wannan gurin ba da gidan nan ya samu cika. Yanzu ana jiran tubali ɗaya da za a sa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce to fa ana mawdi'ul labina, ni ne gurin wannan tubalin, ni ne cikon. Ji'tu fa khatamtul anbiya, ni na zo na cika dan ragowar da ya rage ba a karasa ba. Da haka bayan shi kaga babu wani annabi kenan. Ya tabbata ha ila yau daga Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi, cikin Muslim yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa fudiltu ala anbiya'i bi sittin, ne an fifita ni akan dukkanin sauran annabawa da wasu abubuwa guda shida. Yace utitu jawami alkalim, an bani dunkulallun kalmomi. Sai annabi yayi kalma ɗaya, sai a wallafa littattafai 20 akan kalma. Yanzu mu dubi hadisin la taghdab. Wani ne fa ya tambaye shi ya kamini wasiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taghdab, shikenan. To amma mujalladai ake wallafawa akan wannan la taghdab ne, kar kai fushi. Allah ya bashi dunkulallun kalmomi, sai yayi kalma ɗaya wanda za a fitar da kalma 1000 a cikinta. Yace shi ya samu wannan fifiko akan dukkanin sauran annabawa gaba ɗaya. Yace wa nusirtu bir ru'b, sannan Allah yana taimako na ta hanyar jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Banu Quraiza, lokacin da Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kai musu farmaki, ai tsoro Allah subhanahu wataala ya jefa musu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsare su. Wa uhillat liyal ghanaim, ya ce kuma an halatta mini ganima. Ni idan na yi yaki, abin da na riba ce a gurin kafirai, ni an halatta mini. Amma sauran shari'o'i na al'ummomin da suka shuɗe a baya sai dai a kona, ba wanda ya isa ya ce haramun ne. Amma Annabi an halatta masa ganima, an halatta ma al'ummarsa. Yace wa ju'ilat liyal ard tahuran wa masjida, sannan an sanya mini ƙasa duk faɗinta ta zamto abin da za a iya alwala da ita, ana iya taimama da ita ko ina, sannan ana iya yin sallah a cikinta a ko ina. Akwai al'ummomin da suka shuɗe wadda ibada sai ka shiga wurin ibada, amma baka isa kai a gida ba, baka isa kai a wani wuri ba. Dole sai wannan wurin da aka keɓance nan ne kadai za ka yi ibada. Mu kuma a gona za ka yi, a ofis za ka yi, za ka yi a bene, za ka yi a ƙasa, a ƙasan ƙasa ma za ka yi. Wannan fifikon da al'umma take da shi ne akan sauran al'ummomi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ursiltu ila al-khalqi kaffa, kuma an aiko ne zuwa ga halittun duniya gaba ɗayansu. Sannan wa khutima biyan nabiyun, an cika cikamakin annabawa da ni, wato da ni aka rufe zuwan duk wani annabi a ban ƙasa. Da haka duk wani wanda ya fito yau yayi da'awan annabta, to ƙarya yake, ƙarya yake. Imam Zuhri ya ruwaito da sanadinsa ha ila yau daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna li asma'u, ni ɗin nan fa ina da sunaye da dama. Yace ana Muhammad, ni ake cewa Muhammad, wa ana Ahmad, ni ne kuma ake ce ma Ahmad, wa ana al-mahi alladhi yamhu Allahu bihi bi al-kufra. Yace sannan ni ne Mahi, Muhammadul Mahi, wanda da ni Allah ke share duk wani kafirci a ban kasa. Sannan ya ce wa ana al-hashir, kuma ni ne al-hashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, wadda a ƙarƙashin kafa na diga-digai na za a tada dukkanin sauran halittu, wato shi za a fara tayarwa, sannan duk kowa ya biyo bayansa. Yace ni ne alhashiru. Yace wa ana al-aqib, kuma ni ne na ƙarshen ƙarshe, alladhi laysa ba'dahu nabiyyun, wadda bayan ni babu wani annabi. Da haka kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabi. Duk wani wanda ya da'awar annabta a yau ƙarya ne.
An samu waɗanda suka fara da'awar annabta tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Aswadul Anasi da wasu daga su Musailamatul Kazzab da makamantansu, duk ba su kai labari ba. Sannan har yau akwai waɗanda suke da'awar bin wani annabi wanda ya zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mai Raza Ahmad Gulam, wanda suke yan Ahmadiyya. Har a nan garin suna da masallaci, suna da limamin su, suna da mamunsu. Su sun yadda da Ahmad Gulam Mai Raza, wani ɗan ƙasar Pakistan ne asalan, lardin Kashmir, kawai ya fito ya da'awar annabta, suka ce kawai shi ma annabi ne, kuma suka bi shi. Ingila ta yi sponsoring ɗin shi a wancan lokaci, ta tallata annabtarsa. Allah madaukakin sarki ya karya ta, ya karya shi kansa. Da haka babu wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine annabin ƙarshe kuma shine cikamakin annabawa. Sai dai al-mubasharat, kawai akwai basharori, ar-ru'ya as-salihah, mafarkai na gari. Kai ba annabi ba ne ba, amma Allah zai iya kaddara maka yin wani mafarki wanda ke hasashen me zai faru a gaba. Kaga baka je ba, kafin ka je sai ka yi mafarki akan wani abu ya faru, sai ka ji cewa ba za ka je ba, sai kuma abun ya faru. Wannan ba yana nufin kai annabi ba ne an maka wahayi. Mun fahimci wannan? Wannan mubasharat ne, ar-ru'ya as-salihah, mafarki na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan kuma ana iya samu su a cikin mutane, domin mafarki yanki ne daga cikin yanki 60 da wani abu na annabta. Saboda haka wani dan tsukul ne na annabta, sai a sanar da kai wani abu a mafarki ka gan shi. Sannan kuma ba kowane mafarkin ba ne yake zantowa irin wannan mubashirat din. Akwai azgasu ahlam, akwai hadisun nafs, akwai karerake ma da makamantansu. Wani lokaci kai da kanka ma da ka farka zaka gane cewa ƙarya kai. To kai mafarkin kura ta bi ka, ka ci gudun kilomitoci ba adadi, kuma ka farka kan gadonka, kai ka san ai baka yi gudun ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, uzkurullaha dhikran kathira, ko ambaci Allah ambato mai yawa. Mun yi bayanin zikiri jiya cewa zikiri Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haddade shi duka ba, ba a sanya masa lokaci guda wadda za a ce sai wannan lokacin ne kadai ake yin sa. Sannan ba a sanya masa adadi ba, wanda ake bukatan sanya masa adadi an sa, a ce 33, a ce 11, a ce 10, a ce sama da 70, a ce sau 100, wannan duk an same su. To amma duk wanda ba iyakance ba, ka yi zikiri iyakan iyawanka. Zikiran kasiran, zikiri mai yawa in ji Allah. Karatun Alkur'ani zikiri ne, ka yi nafila zikiri ne. Mun karanta hadisin Abu Sa'id al-Khudri wadda al-Imam Abu Dawud da Imam An-Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito a tafsirin baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa idan mutum ya miƙe cikin dare ya tashi iyalinsa suka yi nafila raka'a biyu, kutiba fi tilka laila min adh-dhakirin Allah kaseeran wadh-dhakirat, za a rubuta su daga cikin masu ambaton Allah da yawa. Dalili, saboda sallah da kake ganinta, zikirin da ke cikinta yana ya kai zikiri. Dalili na farko, kabbaran harama shi kansa zikiri ne, du'aul istiftahi zikiri ne, isti'aza da basmala zikiri ne, karatun Qur'ani da zaka yi daga Fatiha da sura duk zikiri ne, a tasbihin ka na ruku'i zikiri kake, sami Allahu liman hamida da abubuwan da zaka faɗa bayan shi duka zikiri ne, daga farkon sallah har ya zuwa ƙarshen ta. Don haka da kayi sallah kayi zikiri mai yawa, ko da raka'a biyu ne, ballantana ka samu raka'a 11, ballantana ka samu raka'a 13. Da ka uzkurullaha zikran kasira, ko riƙa ambatan Allah ambato mai yawa, wasabbihuhu bukratan wa asila, sannan kuma ku yi tasbihi, ku tsarkake Allah safiya da mareci. Wasu daga cikin malamai sun ce tasbih a nan yana nufin as-sala, bi ma'ana as-sala bukratan wa asila, sallah da safe, sallah da yamma. Sai suka yi hujja da shi cewa ai farkon sallah an wajabta ta ne a rakawoyi biyu.
Kamar yadda hadisin Ummuna Aisha ya tabbatar, guda biyu aka wajabta. Daga baya da aka dawo Madina sai aka cika su zuwa raka'o'i huɗu, aka bar biyun a matsayin ƙasar. To amma wannan magana ya ci karo da tarihin saukar wannan aya, domin hasali wannan aya dai yar Madina ce, ba yar Makka ba ne ba. Sallah kuma tun a Makka aka farlanta shi, tun bayan shekara 10 kafin, wato bayan annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka akwai bambancin wannan labarin da kuma yadda ayar ta sauka. Zance dai mafi inganci shine tasbihi ake nufi. Tasbihin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Tasbihi ga sunan birjik, in ka ɗauki sunan Muslim zaka samu tasbihi da dama. Da haka dukkanin su sun inganta daga Annabi, sai ka zaɓi wanda zaka yi ka ci gaba da shi. Allah ya samu dace. Allah ya ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Shi Allah shine wanda yake salatoci a gare ku, wa mala'ikatuhu, haka kuma mala'ikunsa suke salatoci a gare ku. Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma ya ce lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya ce qala al muhajiruna wal ansar, sai sahabban Makka da Madina suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadha laka ya rasulullahi khassa, wannan aya dai gaba ɗaya taka ce ya manzan Allah, laysa lana fihi shay'un, mu ba wani rabo da muke da shi a cikin sa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Duk dai gaba ɗaya ya kare akan ka ne kai kadai, mu ba mu samu shiga ba. Sai Allah ya ce a'a, huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatahu, shi Allah shi ke yi muku salati, yake muku kuma wato mala'ikunsa kuma suke muku salati, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya fitar da ku daga cikin dufai na jahilci ko na shirka ko jahilci wato ko duhu na kafirci zuwa ga hasken imani, haske na ilimi, haske na tauhidi, ila an-nur. Wa kana bil mu'minina rahiba, kuma Allah madaukakin sarki ya kasance dangane da mu'minai rahiman, shi din mai yawan jin kai ne, mai yawan tausayin su ne. Saboda tausayin ne ma sai ya ce to yana ma yi musu salati. Malamai suka ce yaya salatin Allah yake zuwa ga bayi? Suka ce was-salatu min Allah ala al-abdi, salatin Allah zuwa ga bawa ya ce hiya rahmatuhu lahu wa barakatuhu ladayhi, albarkatu da Allah madaukakin sarki ke sawa a rayuwar bawa, jin kai da tausayi da Allah ke yi da rahama akan bawa shine salatin da Allah madaukakin sarki ke yi. Wa salatul mala'ika, salatin da mala'iku kuma ke yi su ne du'a lahum, wato yi ma mumminai addu'a. Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih, ya ce wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Mala'ikun nan suna roƙon gafara lilladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Wannan roƙon gafarar da za su riƙa yi musu shine salatin da mala'iku ke yi a nan. Ya inganta cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya idar da sallah sai ya yi zaman sa inda ya idar da sallar ba tare da ya canza guri ba, ba tare da alwalarsa ta warware ba, mala'iku za su ci gaba da cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu wa Allahumma arhamhu. Sun riƙa faɗin wannan har lokacin da mutum ya tashi ya bar guri ko alwalarsa ta warware. In ɗayan biyu ya faru daga cikin wannan, to sai su ƙyale shi kuma su ci gaba da yi ma wani. Amma ba za su bar roƙa masa gafara ba, ba za su bar roƙa masa rahama ba har lokacin da alwalarsa ta warware ko shi ɗin ya tashi ya shiga wani harkar na daban, yanzu kuma ya gama da zaman ƙarshen sallah. Amma da sharadi kamar yadda hadisin ya zo da shi, ya zauna a inda ya yi sallah. Mun fahimci wannan. So wannan ke nuna maka kenan kuskuren waɗanda da an sallame za ka samu sun tashi sun koma bayan masallaci su je su zauna. Da ka tashi shikenan, iya mintunan da kai shikenan sun gama. Amma da za ka zauna har kowa ya fita, to kuma ba za su bar yi maka wannan addu'ar ba har sai alwalarka ta warware ko kai ka tashi ka bar guri. Da haka Allah ya ce huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, da shi da mala'ikunsa su suke muku salati, suna roƙa muku gafara. Allah na sanya muku rahamarsa, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya fitar da ku daga dufai na jahilci da kafirci da shirka zuwa ga haske na tauhidi da imani. Wa kana bil mu'minina rahiba, kuma shi Allah ya kasance mai tausayi ne dangane da mu'minai. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, gaisuwan mu'minai yawma yalqawnahu, ranan da za su gamu da ubangijinsu, Allah ya ce salamun, aminci ne kawai. Salamun alaikum, Fadkhuluha khalidin, salamun alaikum tibtum. Irin wannan kalmomin su ne kadai mala'iku za su riƙa gaya musu. Su ma a tsakaninsu in sun gamu da junansu salam salam ne, basu da wani magana banda wannan. Da haka tahiyyatuhum, gaisuwan mumminai ranan da za su gamu da Allah, salamun, Allah ya ce aminci ne kawai. Wa adda lahum ajran karima, sannan Ubangiji ta'ala ya yi musu tanadin lada wacce take mai girman gaske. Wasu daga cikin malamai suka ce yalqawnahu damirin nan yana komawa ne zuwa ga malakul maut, wato gaisuwan mumminai a lokacin da mala'ikan mutuwa ya riske su, to shine sallama. Ya tabbata a hadisai daban-daban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo kan mumini yakan masa sallama kafin ya zare ransa. Wani lokaci kuna zaune ma da majinyaci, in zai mutu sai ka je ya amsa sallama. Kai baka ji lokacin da aka yi sallaman ba, amma shi ya ji kuma ya ga mai sallama. Ko kwanan nan, ko wata 5 bai ba, kwanan nan ya faru a nan wuraren Askwalai, an samu wanda ya cika da irin wannan cikawa. Kawai sai dai aka je ya amsa sallama, har ma ya tambaya sun zo ne, kun zo ne mu tafi, kuma ya tafi. Wannan alama ce ta cikawa ta mumini, alama ce ta kyakkyawar cikawa. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Da haka a cikin natsuwa, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu, ranan da mu'mine za su gamu da mala'ikan mutuwa, gaisuwan da yake musu shine salam, aminci, dan su gane ba su da wani tashin hankali, la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Wa a'adda lahum ajran karima, kuma Allah ya yi musu tanadin lada mai girma. Allah ka sa mu cikin su. Sai ya ce bai
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin, inna arsalnaka shahidan, mu ne muka aiko ka mai ba da shaida, wa mubashiran, kuma mai yin albishir ga waɗanda suka yi imani, wa nadiran, kuma kai din mai gargaɗi ne ga dukkanin wanda ya saba ma Allah. Cewa mai ba da shaida ya tabbata a hadisai ba su ɗimbin yawa cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ba da shaida akan al'ummomi ranar tashin alkiyama. Za a tsaye da Annabi Nuhu da al'ummarsa, a ce ma al'ummarsa Annabi Nuhu ya isar muku da sako? Su ce ba mu ga wani manzo ba, ma atana min nadir, ba wani mai gargaɗin da ya zo mana. A tambaye shi ya ce shi kuma ya isar da sako. Waye shaidar ka? Ya ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A tambayi al'ummar Annabi, kun yadda Annabi Nuhu ya isar da sako ga al'ummarsa? Su ce tabbas ya isar da sako. Menene hujjar ku? Su ce mun karanta Alqur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da shi cewa Annabi Nuhu ya isar da sako. Sai a waiwayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma ya ba da shaida akan al'ummar, abin da ta faɗa haka yake, haka yake a cikin Alqur'ani, sai ya ba da shaida. Shi yasa Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sannan ita al'ummar kanta za ta yi shaida. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. To wannan shine shaidar da ake magana. Inna arsalnaka shahidan, mun aiko ka mai ba da shaida, wa mubashiran, kuma mai albishir ga waɗanda suka karɓi gaskiya, wa nadiran, kuma mai gargaɗi ga dukkanin waɗanda suka saba, wa da'iyan ila Allah, kuma mai kira zuwa ga tauhidi, ai ila la ilaha illallah, mai kira zuwa ga la ilaha illallah, shi da ilallah, bi iznihi, da izinin Allah, wa sirajan, sannan kuma fitila ce, muniran, mai tsananin hasken gaske. Wa bashiril mu'minin, Ubangiji ta'ala ya ce kai wa mu'minai bishara bi anna lahum min Allah fadlan kabira, Suna da falala mai girman gaske daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin, kada da dai kai da'a ga kafirai, kada da dai kai da'a ga munafikai, wada azahum, ka ƙyale dukkanin cutas wadda suke maka, bi ma'ana a'rid anhum, ka kauda kai daga su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah kadai, shi kadai zai baka mafita. Wa kafa billahi wakila, kuma Allah ya isa ya zamto majibinci mai taimako mai kariya ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu takaita. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, muna fata Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب